Gabanin mu tsunduma kai tsaye cikin wannan karatu, da ya ce wannan rana ta biyo bayan ranakun da aka yi zanga-zanga ne a Najeriya, duk da yake cewa abu ne a fili, matsayin duk wani mai hankali wanda yake gani da mahangar shari'ar Musulunci, ba wai kwabar ɗan duniya wanda kawai yana kallon lissafin duniya ne zalla ba. Matsayar almajirai da ma malamansu shine hakan bai dace ba, kuma ana gudun kada ya haifar da ɗamarar idanu da mutane suka ce sun ƙi su saurara su ji. Ko da ya ce ba maka faɗa haka ba mu yi wa mutane adalci ba, domin mafiya yawan masu hankali da nutsatsu da kamammu da masu addini da masu sauraron maganar malamai ba su kutsa kansu cikin wannan abu ba. Waɗanda suka kutsa kuwa, na tsammanin su da kansu za su ce sun je sun gani sun yarda cewa lalle akwai gyara a cikin tafiyar. To a mahanga irin ta karatu, mahanga irin ta addini, muna roƙa masu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan ijtihadi da suka yi kuskure, Allah ya fi musu. Sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana dukkan damuwoyin da wannan ƙasa take ciki, damuwoyinta da yawa. Akwai damuwar jagoranci, rashin ko in kula da rashin kishin ƙasar, da zalunci da handama da babakere da san kai da duk wani abin da yake matsala ce irin ta shugabannin duniya. Kuma wannan ya gaskata mana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa sai kunu ba'adi athara wa umurun tunkirunaha. Bayana za ku ga tsabar san kai, tsabar san zuciya da munanan abubuwa marasa daɗi wanda idan ku ba zai so gani ba, kunnen ku ba zai so ji ba, sannan ba za ku so wannan abun ya kasance a inda kuke ba. Suka ce, ya Rasulullahi, idan haka ta faru yaya za mu yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, kun ga a hakkin da ke kanku ku sauke. Duk inda kake kai gaskiya, duk inda kake kai adalci, in abu ya kama na biyayya kai, duk abin da ya kama na gaskiya ka zamto a ciki, duk abin da yake ba daidai ba kar ka zamto ciki. Shine ka sauke abin da ke kanka na hakoki, hukunce-hukunce da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa maka cewa a matsayinka na ɗan adam dole ka wanzar da su a karan kanka, ka kuma gudanar da su tsakaninka da mutane ka yi. Sannan naka hakkin idan an ba ka karɓa, idan ba a baka ba ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya bi maka kadinka ya kuma karɓa maka. Babu wani abin da zai gagari Allah subhanahu wa ta'ala, shine buwayi wanda ya fi ƙarfin kowa da komai. Wannan ita ce matsayar. Wasu suka ɗauka cewa ma'anar haka shine halatta yin zaluncin ko ɗaura gindiwa zaluncin ko goyon bayan zaluncin, wanda kuma duk wannan baya gwada haka. Kuskure ne ka fahimci zancen malamai da suka ce ka nemi hakkin ka gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ka sauke wanda ke kanka kai a matsayin kamar miƙa wuya ne bori ya hau, ko kuma wato kamar miƙa wuya ne ko shiga ne cikin zaluncin ko tarayya ne a cikin zaluncin. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya yi ta bayani akan wato malamai, a jagorori in kisonce marasa daɗin lamari, wasu fasikai, wasu azzalumai, wasu ga sunan dai manzon Allah ta siffanta su a cikin hadisi.